Barka da zuwa tashar mu ta
Hausa Online TV.
Nishaɗantarwa, ilmantarwa.
faɗakarwa, Duk a tashar mu ta Hausa Online TV.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Muna
godiya.
Ku daina taɓa mun sarkin Kano, a daina taɓa mun Kwankwaso. A ɗau magana ta, in kuma an ƙi in ƙwanƙwasa ƙwallon mangwaro. Amshi kenan. Na ce ku daina taɓa mun sarkin Kano, ku daina taɓa mun Kwankwaso. Ku ɗau magana ta, in kuma an ƙi in ƙwanƙwasa ƙwallon mangwaro. Tsakiyar baiti. A ɗau magana ta, in kuma an ƙi in ƙwanƙwasa ƙwallon mangwaro. Sai an ƙwanƙwasa ƙwallon mangwaro kawai, sai dai ƙuda ya tashi kenan. Allah ya sa mu dace.
Kotu ta ba da search warrant na a shiga cikin gidan Naziru Sarkin Waƙa mai search a matsayin ana zargin sa na yayi studio illegal ba bisa ƙa'ida ba. Muka shiga wannan gida, aka yi binciken gida, babu studio ko ɗaya. Jami'an tsaro suka fito suka tabbatar wa da al'umma waje cewa mun shiga wannan gida babu studio. Suka kira hukumar sansu suka sanar da ita cewa mun yi bincike a gidan wannan bawan Allah, ba mu samu studio ba. Amma ban san da wa aka yi magana ba, na dai ji ana cewa to ko babu studio a gidan Naziru sai mun kama shi da waƙa. Muka ce su bayyana mana waƙoƙin nan, sai aka ɗauko wasu waƙoƙi guda biyu tsofaffi, ɗaya shekarar ta 5, ɗaya kuma shekarar ta 4. Sannan dukkanin masu laifin cikinmu da wanda suke aikatawa, tunda abin da muka fahimta shine da makamin hannunka kake iya yin duka. Masu ɓarnar cikin su sani lokaci yayi da mu ma za mu fito mu bayyana su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'umma, ina mana barka da safe yau. Ina kuma son amfani da wannan dama don in miƙa godiya ta mara yankewa a gare ku, musamman masoya da 'yan uwa da abokan arziki. Irin wannan jajircewa da kuka yi akan wannan al'amarin, da wanda har suka taya mu alhini baki ɗaya, da wanda suka ɓata lokacinsu, da wanda suka ɓata kuɗaɗensu da komai. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsaida mu akan gaskiya, ya cire mana tsoro, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta ko da hanyar da take mutuwan mu ce a wajen. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudarta ko da hanyar da take yana nufin jin daɗi ne na duniya kawai a kanta. Allah.
Ni saƙona, mu tashi tsaye mu je mu samu shi wannan Afa Kallahun da ake magana. Mutum ne kamar mu, ba aljani ba ne, ba dodo ba ne. Kujerar da yake kai mu muka ɗora shi. To ta yaya za mu tsaya muna ɓata kan mu lokaci, sai dai kawai mai ta turo ta social network, ta waya, kuna maɓuya, kun ɓuya a wani waje kuna ta isar da sako wai a kaya wa? To ta yaya duniya za ta tausaya ma baka je ka nemi hakkinka ba? Gidan nan fa gidanmu ne, ba gidansa ba ne. Mu je mu same shi, me dalilin da yasa yake mana haka? Mu ji uzurinsa, mu ji me zai gaya mana. Muna da haƙƙi a kansa, inda babu mu da ba kafa shi ba. Amma sai dai mu tsaya muna ta harkar tsoro, muna wani gaskiya ta social network, ba wanda zai fito ya buzo mu tada, mu je mu same su gar da gar, mu gansu su gan mu. Karkarin abun fa kullewa ne. To ka je ka tambayi dalili kawai sai a zo a kulle ka. Sai dai mu tsaya ta waya kawai muna ta shirman banza, shirman wofi, babu.
Barka da zuwa tashar mu ta
Hausa Online TV.
Nishaɗantarwa, ilmantarwa.
faɗakarwa, Duk a tashar mu ta Hausa Online TV.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa.
Muna godiya.